أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko na dawowa da ci gaban a karatunmu mai taken Tanbihul Ghafilil Ghabi Almudda'i Annahu Ala Sunnatin Rasulin Nabi. Wato wannan raddi da muke yi akan Habibu Ahmadu Gusau, malamin Asadu Sunna, sababin wani littafin shi da ya rubuta, Tanbihu Ulil Albab. Mun yi halakat guda biyu, shagulgula na maulidi da rishin zama ya sanya sam karatu ya gagara, amma abubuwa sun yi sauƙi yanzu. Kuma dole, kamar dama yadda na faɗa tun a farko, ban yi alkawarin cewa wannan halakat za su zo a kan lokaci ko kullum kullum ba, ya danganta da yawan uzurorin da ake da shi. Haka na faɗa daman tun lokacin da na yi alkawarin fara wannan karatun. To alhamdulillah, kamar da na faɗa, yanzu mun ɗan samu sauƙin uzurori, za mu ci gaba a wannan halka ta uku, wanda kafin in fara magana ko in shiga cikin littafin nashi mu ji me ya faɗa ko me za mu faɗa masa muma, ina so in faɗi cewa saƙon shi na raddi da yake muni ya iso muni, ko in ce da ya yi. Wasu bayan Allah sun turo min harkoki guda biyu nashi, waɗanda na yi dariya kuma na gode wa Allah. Na ji maganganun da ya faɗa, wanda ina so in na samu lokaci zan bi wannan halƙoƙi nashi guda biyu in yi magana a kai. Amma a gurguje abin da zan faɗa shine, tabbas na samu kurakurai a cikin tarihin shi da na bayar in ka haɗa da wanda ya bayar da kanshi. To amma kuma ba abin mamaki ba ne, ka san mutum ai ya fi sanin kanshi fiye da kowa. So idan na ba da tarihin shi na samu wasu 'yan kurakurai, shi ya zo ya ba da tarihin shi an ji da bambanci, ba mamaki ba ne, wato ya fi ni sanin kanshi. Duk da daga cikin abubuwan da na faɗa ni wanda ya fi kwantar min da hankali ƙwarai, kasancewar da na faɗa cewa idan ya zage mu mu 'yan Tijjaniya, ya kafirta mu, kar mu damu, don uban shi ma ɗan Tijjaniya ne. Kuma so da haka idan ya ce wa 'yan Tijjaniya kafirai, yana so ce kuma ni ɗan kafiri ko, saboda shi baban shi ɗan Tijjaniya, ce 'yan Tijjaniya kafirai. Saboda haka idan Allah duk ɗan Tijjaniya in ya zama kafiri, shi kuma baban shi ɗan Tijjaniya, shi ya zama ɗan wa kenan? Ya zama ɗan kafiri. Saboda haka duka a maganganun da ya akan Shehu Tijjani maganganu ne daga ɗan kafiri. Wato kar ku ga kamar ina zagin shi. To alhamdulillah, da ya zo ya tabbatar da cewa lallai iyayen shi ɗan Tijjaniya ne. A duk da ya ce mahaifiyar shi ya mata wa'azi lokacin da ya gane gaskiya, ya mata wa'azi ta gane, ita ta bar Tijjaniya ce. Kuma ya samu labari, ku ji da kyau abin da ya faɗa, ya samu labari cewa baban shi ya bar Tijjaniya ce, amma labari ya samu baban shi ya bar Tijjaniya, ya ce labari ya samu. So ya tabbata dai baban shi ɗan Tijjaniya ne kenan. Ya bari ko bai bari ba, shi kanshi bai da wannan tabbacin, dan ya ce labari ya samu baban shi ya bar Tijjaniya. Ban sani ba ko alaƙa shi da uban ce ta yi tsami, shi ya sanya ya zamana ba yadda iya kowace irin shaida akan uban, sai dai ya samu labari wurin wasu, ta iya yiwuwa. Sannan maganar cewa Na ce mutumin Yamai ne, ya ce a ƙarya na yi, shi haifafan Sokoto ne. Wato maganan akan layi take. Ya tabbatar cewa shi Bazabarme ne. Na san ku a Sokoto ko a Najeriya ko a Zamfara babu Zabarmawa. In ka ji Bazabarme, mutanen Nijar ne. Nijar ɗin ma mafi yawa daga yankin Dosso, abin da ya ɗauka ya nufi Yamai, ya nufi Tillabéri, su ne suka fi yawa, nan ne yankinsu. So ya tabbatar da haka. Na biyu kuma, eh, lalle an haife shi a Sokoto, wato iyayen shi sun zo kenan aka haife shi a Sokoto, amma daga baya ai ya ce Yamai ɗin kuma aka maida shi ya je ya yi da'awar addini. So lokacin da ya zo Zamfara, daga Yamai aka ɗauko shi. Kaga magana ta tabbata, asalin shi mutumin Yamai ko mutumin Nijar, Bazabarme. Bayan nan kuma zuwan shi Zamfara ba daga Sokoto aka ɗauko shi ba, daga Yamai aka ɗauko shi. Kaga maganar mutu cewa a wani mutumin Yamai ya ƙetaro yana kaza, wannan maganar tana kan layi. Almuhim, a ta'aliƙin da zan yi akan raddin shi da aka aiko mini. Sannan abu na gaba da nake mamaki, nake dariya, cewar da na yi yana yawo duk in yayi talifi yakan ɗauki kwafi ya aika duk gidajen shehannan ɗariƙa, ya ƙwanƙwasa, ya sa a ƙwanƙwasa musu gidaje, ya ba su littafin, dole sai sun karanta. To ya so ya yi gardama wannan, ko da yake daga baya kuma ya tabbatar. To ni yanzu abin da nake so in faɗa muku jama'a, ni akan kaina na rasa ma ina ya samu lambata. Yanzu akwai littattafan shi da yawa PDF da ya turo min, ko ɗaya ban ɗaga na karanta ba har yanzu, ko ɗaya. Nakan dai diba in ga sunan littafi, amma in download ɗin shi in sauke shi a wayata ban taɓa saukewa ba, yana nan yana turowa. Sannan duk lokacin da yi karatuttukan shi a 'yan ofisoshin shi, dan 'yan masallatan na ina ganin sa a matsayin kawai 'yan shagunan shi ne na kasuwanci. To duk lokacin da 'yan karatuttukan shi a 'yan shagunan shi na kasuwanci sai ya turo mun. Yanzu haka kan namba ta, shi ma ban taɓa buɗe ko karatu ɗaya na ji ba, dan me zan ji a bakin shi? Me zan ji a bakin shi? So ashe wannan ya tabbata da cewa Habibu Gusau, abin da na faɗa na cewa yana yi wa mutane kutse, ba ruwanka da shama, duk abin da ya yi na sharri sai ya aiko ma, wai dole ka ji, ya tabbata. Dan nima yanzu ya sa ni a layin waɗanda yake aikawa. Kaga kenan da kusa da shi nake, nima da kofin littafin za a kawo mani, ba turo min PDF din za, amma da ke nesa da shi nake, shi yasan yake turo min PDF. Sannan duk in ya je yayi dan karatun shi a dan shagon shi na talla, shi kuma sai ya turo mini. A yanzu haka ina da namban shi da yake turo mini ababen shi, ban kuma taɓa saukewa ba kamar yadda na faɗa, amma zan yi ƙoƙari in sauke in diba in ji menene yake cewa a ciki. A wannan a taƙaice abin da zan ɗan yi ta'aliki a kai kenan. A darasinmu guda biyu da muka yi, mun tsaya akan abin da ya magana akan asalin sufanci. Mun faɗi a ha'inci, alkhiyana al'ilmiya da ya yi wajen naƙalto maganar Ibnu Taimiyya, malamin shi. Ku ji da kyau, malamin shi, ba malami na Shehu Tijjani ba, malamin shi Ibnu Taimiyya, shehul islamin shi, ba shehul islamin mutanen duniya duka ba, shehul islamin shi shi. Amma a shi kan shi in zai naƙalto zancen shi sai ya yi ha'inci. Dala ya kake zato in ya zo kan malamin da ba nashi ba? Malamin shi ma da ya tashi naƙaltowa, duk wanda ya bi halkan mu da ta gabata zai ga irin ha'incin da ya yi da na ɗauko daga littafin da ya ɗauko, Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, amma ya riƙa yi masa ha'inci, shi kanshi sai ya yi masa dassi ko ya yi masa tadlisi ko ya yi masa ha'inci. To wai yawa malamin shi kenan. Dala ina zaton ka in ya zo kan malamin mu? So wannan shine abin da na yi mamaki, wanda duk wanda ya koma wannan halkar zai iske abubuwan da na cicire na irin wannan ha'inci da rashin amana na ilimi da shi wannan ɗan tsoho Habibu Gusau, Habibu Ahmadu Gusau yayi. Za mu tashi a littafin shi da yake cewa Alfaslu Thani at-tasawwuf fil mizan. Wai wannan shine fasali na biyu, wai wanda a wannan fasalin yana so ya ɗora tasawuf ne a mizani, ya auna shi, wato zai sanya shi a ma'auni. Yau yana ce jama'a ku zo ku ga tasawuf a ma'auni. Sai ce wa minal insafi an nada'ta alima ba'd as-sufiyyati wa aqaidahum fi mizanil islam. Yace yana daga adalci shine mu ɗauki koyarwar sashen wasu sufaye da aƙidunsu, mu ɗora su Akan mizanin musulunci, linara qurbaha minhu, dan mu ga shin suna da kusanci da musulunci, aw bu'da anhu, ko kuma suna nesa da musulunci. Wai mu ga ya alaƙa su take da musulunci, kusa suke da musulunci ko nesa. Wa zalika fi ma yali. Sai ce to wannan insafin da za mu yi cikin waɗannan abubuwan da za mu ambato masu zuwa. Ya faɗi ababe guda 10, za mu bi su a hankali. Abu na farko sai cewa as-sufiyatu laha turuqun muta'addida kattijaniyati wal qadiriyati wan naqshbandiyati wash shadhiliyati war rifa'iyyati wal hashimiyyati wal muhammadiyyati wal yaqubiyyati wan nasiriyyati wal muslimiyyati wal ilmiyyati wal burhaniyyati wa ahli al haqqi wal jawhariyyati wal rahmaniyyati wal gawthiyyati wal waliyyil ilahiyyati wa ghayriha. Yace abu na farko, sufaye suna da ɗariƙu da yawa, kaman Tijjaniya, kaman Ƙadiriya da sauran a ɗariƙun da ya zano. Sai ce wal islamu lahu tariqun wahidun. Sai ce amma in ka kalli musulunci, shi hanyar shi guda ɗaya ce. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala ta'ala wa 'ala Allahi qasdus sabil wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in. Wato sai ka wannan ayar, wannan tana ce ga hanya, wannan ita ce hanya ta wadda take miƙaƙƙiya, to ku zo ku bi ta ya kurman musulmi. Kar ku yarda ku bi hanyoyi ƙanana, dan za su raba ku da hanyar wannan tawa, hanyar Allah. Wannan da shi nake muku nasiha, in dai kun kasance masu jin tsoron Allah, to ga abin da nake muku nasiha da shi, ku yi riƙo. To a nan mamakin da zai bani shi Habibu Gusau, wannan ɗan tsohon malami, a wannan ayar ba ta da alaƙa da cewa kar a yi ɗariƙa. Don me? Saboda hadisi Abdullahi bin Mas'ud, yarda Allah tabbata a gare shi, yake cewa da yana fasarta wannan ayar, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora lokacin da yake fasarta mana wannan ayar cewa anna haza sirati mustaqiman, ya ce sai manzan Allah ya ja layi haka dogo a ƙasa a miƙe, sai ce wannan shine siratullahi mustaqim, shine sirati mustaqiman din da Allah yake faɗa. Yace fattabi'uhu, to ku bi wannan hanyar da na shata. Yace annabi yana musu misali ne. Sai ce wala tattabi'u subula, sai annabi ya zana musu wasu ƴan ƙananan hanyoyi haka gefe gefe, musu ƙananan zane gefe dama da hagu. Sai ce waɗannan su ne subulu, duk wanda ya bi su za su saukar da shi daga hanyar Allah. An fahimta? Fatafarraqa bikum an sabil, duk wanda ya wannan ƴan ƙananan hanyoyin to za su saukar da mutum daga hanyar Allah. Izan waɗannan subula ɗin su ne wanda in aka bi su za su saukar da mutum daga hanyar Allah. To bari mu zo mu diba. Mu ɗariƙunmu suna kira ne zuwa ga zikirin Allah, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Ku kuma taku hanyar tana kira ne da a daina waɗannan nawafil khair din, a daina istighfarin nan, a daina salatin annabi nan, a daina la ilaha illallah. To da Allah, wanda yana ma wata uwa duniya sai ya kama istighfari, ya kama salatin annabi, ya kama la ilaha, wannan hanyar ita ce mai raba shi da hanyar Allah? Ko ku hanyar da ta ce a daina istighfari, a daina salatin annabi, a daina la ilaha, ita ce ta raba shi da hanyar Allah? An fahimta? Izan duk mutumin da zai zo ce a daina ɗariƙa, shi ya hau hanya, ƙungiyar shi ita ce wannan hanyar da take raba mutum da hanyar Allah. Saboda ita ce take ce wannan istighfarin da kuke ku daina, salatu annabi nan da kuke ku daina, la ilaha illallah nan da kuke ku daina, wai sunan su bid'a. Wai musulmi zai kalli istighfari, ya kalli salatu annabi, kalli la ilaha illallah, ce wai bid'a. To menene sunna? Kuma idan mun bari, wanne za ku ba mu? Ba ku ba mu kowanne ba. Mu lura da kyau, in mun bar ɗariƙar, to wani aurad da azkar za ku ba mu riƙai? Ba ku ba mu ko kaɗan ba. Izan kawai kun raba mu da hanyar Allah ne, kun je kun kai mu wuri kun yadda. To duk mutum da yake so ya rabu da hanyar Allah, ya bi hanyar su Habibu Gusau, waɗanda suke ce a daina ɗariƙun nan na zikiri. Wanda ko yake so ya bi hanyar Allah, to shine ya zo ya kama zikiri.
Ya kama zikiri. Sannan abu na gaba, ya sukan faɗi wata shubuha cewa in dai har ɗariƙun nan gaskiya ne, to me zai hana a yi ɗaya, wata Tijjaniya, wata Ƙadiriya, wata kaza, wata kaza? To ayyukan taɗawu'i kowane mutum yana dibawa ne daidai abin da zai iya yi, bisa ka'idar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ku dora wa kanku ayyuka gwargwadon wanda za ku iya, fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Allah baya kosawa da ba ku lada, sai dai in ku kuka kosa daga yin ayyukan ibada shikenan. An fahimta? To idan muka kalli wannan sai mu fahimci cewa ayyukan taɗawu'i wanda shine ko waɗannan ɗariƙun namu, daman ba wanda ya ce maka wajibi ne yin ɗariƙa, ba wanda ya faɗa, amma taɗawu'i ne. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila, duk wanda ya so ga hanya zuwa ga Allah ya kama. Ayyuka ne na taɗawu'i. A baya ga haka, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su akan kansu sun samar wa kansu ayyuka na taɗawu'i. Amma bari in baka wani misali wanda zaka fahimci ba mamaki dan wani ya ce zai Tijjaniya, wani ya ce zai Ƙadiriya, wani ya ce zai yi kaza. Ma'anan shi ne kalan a auradan nan, zikirorin nan da adadinsu da lokacinsu ya yi daidai da abin da zan iya, sai na ɗauka. Wannan sai ce to shi kuma waɗancan zikirorin da adadinsu da lokacinsu ya yi daidai da yadda zai iya, sai ya ɗauka. Ba saɓani ba ne, ya faru a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya karrara su akan haka. Akwai waɗanda ma annabin ne ya ɗora su akan su riƙa yi, kuma bai ba su iri ɗaya ba, kowanne nashi kala daban ne annabi ya bayar. Misali, wani zai ce to ai annabi ka ce annabi ya ba su Tijjaniya, shi ma annabin ne bayar. Mu aje wannan, in ce maka ai a sahabban ma akwai waɗanda su suka ba kansu, annabi ya tabbatar. Kuma da ke aiki ne na taɗawu'i, kalan ɗariƙar su kenan, annabi bai tilasta wa sauran sahabbai ce kuma kowa sai yayi ba, amma su ko bai ce su daina ba, shi ko ba shi ya koya musu ba. Kamar wani misali, kamar misalin hadisin Bukhari da Muslim, wanda al-Imam Bukhari har babi yayi masa, shine babin karanta sura biyu a cikin sallah. Shine wanne? Hadisin limamin Quba. Limamin Quba wani balansare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tura shi masallacin Quba ya riƙa ba su sallah. Yanda yake yi, duk idan ya karanta Fatiha ba zai karanta sura ba, sai ya karanta qul huwallahu, sannan ya karanta wata sura daban sai ya yi ruku'u. Sahabban da suke bin shi sallah suka ce wannan abin da ka kawo ba haka muka ga annabi yana ba. Ku ji yadda suka fara fahimtar bid'a, wato wannan abun ba haka annabi ke so da haka ka bari. Haka suka gaya mar. Sai ce ni ba zan bari ba. Suka ce mar in ma dai ka riƙa Fatiha da qul huwallahu kaɗai za mu bi ka a haka ba komai, ko kuma Fatiha da wata surar, amma Fatiha da qul huwallahu da wata surar, Fatiha da qul huwallahu da wata surar ba mu ga annabi yana yi ba, kuma ba mu ji ya ce ayi ba, so da haka sai ka bari. Sai ce wallahi ba zan bari ba, in ya so sai dai ku sa wani limamin ba ni ba, amma in dai ni ne limamin ku zan ci gaba da yi muku sallah a haka. Da Allah al'umma mu fahimci wannan, ya kirkiro wani abu wanda annabi bai yi ba, bai ci ai ba, ya sa a cikin sallah. Sahabbai sun zo sun ce annabi bai yi wannan abun ba, saboda haka ka bari. Yace ba zai bari ba. In ba kwa so to sai dai ku canza ni ku yi wani liman daban. Sai suka ɗauko shi suka kawo ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya Rasulullah, ga abin da wannan mutumin yake yi, me za ka faɗa a kai? Sai annabi ya kira shi. Kaga a nan annabi bai ce ya za ka ƙara wani abu a cikin addini na wanda babu ba. Mu lura abin da ya sa annabi bai ce masa ya za ka ƙara abin da babu ba, ai kul huwallahu ce akwai ta a cikin Qur'ani, a cikin addinin manzo Allah ko babu? Akwai ta. Kawai kaifiyar yadda ya saka ta ne ya maida ta kamar wani lazimin shi a cikin sallah shine ba a samu daga annabi, amma ita qul huwallahu akwai ta. So da haka asalin yana cikin addini, abinda aka fake da shi wato kaifiyar ne ba ta cikin tsarin da annabi ya zo da shi, shi kuma sai ga zai tsara kawai sanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ya zo da bid'a ba, bai ce ya canza addini ba, bai zarge shi ba, sai tambaye shi kawai dan me ya sanya kake yin haka, ba za ka iya barin qul huwallahu nan ba. Sai cewa yayi wallahi ya rasulullahi ana uhibbuha, yace ni ina son qul huwallahu.
Mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mar cewa yayi hubbuka iyaha adkhalaka aljannata. Muji daga inda masu ɗariƙu suka samo cewa in dai ka kama wani aikin ta ɗau'i alaman ka zama ɗan aljanna ne. Kaga wannan ba annabi ya sa shi ba, kuma shi annabi baya yi, amma da ya ƙirƙiro ya sa kuma a cikin sallah. Ka ji bid'ar sahabi a cikin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙarrara shi a kai har ma ya masa bushara da cewa wannan abin da kake san wannan muji ba sallar shi ba, ba salatuka ba adkhalatkal jannata ya ce ba, ba haka ba, ba Fatiha ba, ba wata surar daban ba. Wannan bid'ar da aka yaƙa shi a kanta dan ita ce aka mai zanga-zanga aka kawo shi ƙara wurin manzo Allah. Annabi ya ce wannan abin ɗin shi zai saka aljanna. Hubbuka iyaha adkhalaka aljannata. Hadisi sahihi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Sahabin manzon Allah yayi abin da annabi bai yi ba, bai ce a yi ba. Annabi ya karrara shi har ya ce wannan abun ma da ka kirkira zai sa ka aljanna. Hubbuka iyaha adkhalaka aljannata. Wani sai ya tambaye ni, to sahabbai duk gaba ɗaya sun kama sun yi ta yi? Sai in ce maka a'a, shi dai ya ci gaba da yi, wanda zai yi koyi da shi kuma ya yi koyi da shi. Dan me aiki ne na taɗawu'i, wannan kalar ɗariƙar limamin ku ba kenan. Taɗawu'i dama ayyukan taɗawu'i gaba ɗaya kar ka daɗa kar ka raga su ne ɗariƙa. Waɗannan ayyukan taɗawu'i wani da daman ku ba dole ba ne, amma ga wanda yake da nacin ibada yayi ana so. An fahimta? Sai muka samu shi kuma Abdullahi bin Amr bin al-As, yarda Allah tabbata a gare shi, shi kuma ya ɗora ma kanshi wata tashi kalar ibadar daban wadda da ƙyar ma annabi ya sassauta masa, ba hana shi ba, sassauta masa yi saboda ya ɗauki ayyukan da yawa. Misali shine ya ce daga yau, shi ma muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim ne, shi ma nan nake ba da labari. Ya ce daga yau ba zai ƙara saduwa da mace ba, kuma zai yi ta yin sallah kullun dare ba zai yi bacci ba, zai yi ta yin azumi kullun rana ba zai yi fashi ba. Aka ce sai aka zo aka faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ƙudurin nashi. Akwai riwayar ta ce mahaifin shi ne ma ya zo ya yi ƙaran shi wurin Annabi Muhammadu, ya ce ya Rasulallah, ɗana Abdullahi bin Amr ya ɗauki abu da yawa, ka kira shi ka mai nasiha ya sassauta. Manzan Allah ya kira shi ya ce na ji labari an ce za ka riƙa yin sallah dare duk ba za ka yi bacci ba. Ya ce haka ne ya Rasulallah. Ya ce an zo an ce mun za ka yi ta yin azumi kullum ba za ka yi fashi ba. Ya ce haka ne ya Rasulallah. Ya ce na ji an ce mun za ka daina saduwa da iyali, za ka rabu da iyalinka. Ya ce haka ne. Sai ce yau ka kai ni tsoron Allah? Sai ce a'a. Sai ce to ka gani ma dai ina da iyali. Ya ce ka kai ni tsoron Allah? Ce a. Ce to ka gani ma nakan yi sallah a cikin dare kuma nakan yi bacci. Sai ce sannan azumin nan da kake yi shi ma ka rage. Ka gani ma wata rana in yi azumi, wata rana in sha ruwa da rana. So da haka ina ga maganan azuminka ka rage, ka riƙa yin uku uku a kowane wata. Wal hasanatu bi ashri amsaliha. Duk idan ka yi uku za a rubuta maka duk ɗaya a goma, duk ɗaya a goma. A kowane wata in kai uku kana da ladan azumi 30. Kenan in kana azumi uku a kowane wata, to a wurin Allah kamar duk rayuwanka azumi kake. Saboda haka ka riƙa yin uku uku. Sai ce wallahi ya Rasulullahi ina da ikon da zan yi sama da haka, saboda haka aban dama in ƙara. Ka ji fa, annabi yana rage masa, yana cewa shi bai yadda ba sai ya ƙara. Gaba da gaba suke da annabi alaihi salatu wasalam. Ayyukan tadawu'i ne. Yace to ka riƙa yin a uku a kowane goma. Wato wancan uku na kowane wata shine ayyamul bid din wannan. Sai ce zai yi abin da ya fi. Sai ce to ka riƙa yin uku a kowane wata, a kowane goma, duk kwana 10 kai uku. Sai ce ya Rasulullahi wallahi zan iya yin abin da ya fi haka. Sai ya ce to ka riƙa yin a sati sau biyu, Litinin Alhamis. Sai ce wallahi ya Rasulullahi zan iya yin abin da ya fi haka. Sai ce to ka riƙa yin yau ka yi gobe ka yi fashi. Sai ce wallahi ya Rasulullahi zan yi abin da ya fi haka. Sai ce to ai babu azumin da ya fi wannan alkhairi. Khairu siyami siyamu Dawud. Mafi alkhairin azumi shine irin azumin Annabi Dawuda, yau yayi gobe ya sha ruwa.
Shikenan sai ce to ya ɗauka. Abdullahi bin Amr bin As a riwayar Muslim sai yake cewa na yi mamaki, ya ce a yake ba da labari sai ce wayyo, annabi ya tausaya min, ashe ya fahimci zan yi tsawon rayuwa ne domin ya daɗe a duniya. Wannan daɗewar da ya a duniya ya sanya tsufa ya sa yana jin wahalar azumi. Sai ce wallahi da na san zan daɗe haka a duniya, da na amshi sassaucin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya muni, da na rage. Abin da ya faɗa Abdullahi bin Amr bin As, ya ce da na anshi sassaucin da annabi, sai ce to gashi yanzu na riga na ansa, ba yadda zan iya yi, dole sai na yi. Sai ta kai wasu lokutan yakan yi azumi sati ɗaya a jere, sai ya zauna sati ɗaya a jere bai yi azumin ba don ya ɗan samu ƙarfin jikin shi. Mu kula a nan har sharaɗinmu na ɗariƙa cewa in an shiga ba a fita ya samu a cikin hadisin Abdullahi bin Amr bin As. Ya ɗora ma kanshi, gashi ya tsufa, ga rashin lafiyan tsufa, ga raunin jiki, amma bai bari ba. Dan me? Saboda irin ayyukan ɗariƙa in an shiga ba a fita, in an shiga ba a fita. Ka ji daga hadisin Abdullahi bin Amr bin As, manzo Allah bai ce ka zo da bid'a ba, a sai ya karrara shi akai. Da Allah irin wannan ibadar ta Abdullahi bin Amr bin As, an ji sayyidina Abubakar yana yin ta radiyallahu anhu, an ji Sayyidina Umar yana yin ta radiyallahu anhu, an ji Sayyidina Usman yana yin ta radiyallahu anhu, an ji Sayyidina Ali yana yin ta radiyallahu anhu, sauran sahabbai an ji? A'a, shi ma kalar dariƙa shi ce. To da shi yanzu mun ji shi kuma ya koma ana ce limamin Quba abin da yake ba daidai ba ne? A'a, wato shine hanyoyin nan na Allah suna sadar da bawa zuwa ga Allah duk wanda ka kama. Ɗariƙun duk gaskiya ne, duk wanda ka kama suna sadar da bawa zuwa ga Allah. Ayyukan taɗawu'i kenan. So akwai su da dama. Idan ka bi hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za ka samu tsakanin waɗanda sahabban ne suka ɗora wa kansu annabi ya tabbatar da su a kai, da tsakanin waɗanda annabi ne ya keɓance su ya ba su. Kamar hadisin sai da Fatima radiyallahu anha, wadda ta zo ta roƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata kuyanga wadda za ta riƙa taya ta ayyuka, saboda ta zo ta nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce Rasulullahi, saboda ayyuka a gida har hannuna yayi kanta, ina roƙo idan an samu wata faraga a bani wata kuyanga, wata baiwa da za ta zauna tare da ni tana taya na ayyuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya ce mata to, da aka samu wani ganima wanda a ciki akwai bayi, ta yi zaton za a bata, ba a bata ba, aka rabar duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same ta a daddare, ya je gidan ya ce ga abin da zan baki wanda ya fi wannan abin da kika roƙe ni. Kullum idan za ku kwanta ke da mijinki, ma'ana idan da daddare kenan kafin su yi bacci, kullum da dare kafin ku yi bacci ku karanta subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 ko 34 a wani riwayan. Sai ce wannan ya fi muku alkhairi daga abin da kika roƙe ni. Kaji wannan ɗariƙar annabi ne ya ba da ta. Menene auradan cikinta? Guda uku ne: subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar. Yaushe ne lokacin yin ta? Shine da daddare kafin a kwanta barci. Za a daina ba za a daina ba, amma dan ka san aikin ta ɗau'i ne ya bai ma sauran sahabbai. Ana so a gaya maka ɗariƙun nan ba dole ba ne, amma fa ayyuka ne na kwaɗaitar da bawa ya ƙara na kama hanyar Allah. So da haka waɗannan ɗariƙun suna haɗa mutum da hanyar Allah ne, ba sa cikin wala tattabi usubula fatafarraqa bikum an sabilihi. A ba sa cikin waccan aya. Hasali duk wata hanya da za ta zo ta ce a daina ɗariƙu, ita ce hanyar da za ta raba mutum da hanyar Allah. Ita ce hanyar da za ta raba mutum da hanyar Allah. Irin wacce? Irin su izala, irin su salafiya da sauran duk wani mai wa'azin da zai zo ce ka daina ɗariƙa, wanda ɗariƙan nan shine zikirin Allah da a'malut tatawwu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi a cikin Bukhari, wani sahabi ya zo ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullahi, idan na yi salloli na biyar, akwai wani haƙƙi a kaina da Allah ya ɗora min na wajibi? Manzo Allah ya ce la illa an tatawwa. Kaji, sai dai in kana so ka yi taɗawu'i. Sai ce idan na yi azumi, akwai wani haƙƙi a kaina bayan wannan azumin na Ramadana? Manzo Allah ya ce la illa an tatawwa. Da ya gama wannan sai ce to wallahi ba zan ƙara akan wannan ba na farillan. Shikenan annabi ce Aflahar rajulu in sadaka, ka ji fa sai da aka mai sharɗi. Wannan mutumin da ya ce ba zai ƙara ba, ba zai ƙara daga na wajiban ba, in dai ya yi gaskiya, in da gaske ne abin da ya faɗa, ya rabauta, shikenan ba komai. Kun sa abin da zai baku mamaki? Mutumin nan mutumin Najar ne, haka Bukhari ya kawo a cikin hadisin shi, mutumin Najar ne. So dan in ka ji an zo an ce a daina kowace irin ɗariƙa, mutanen Najadu ma sahabi ne fa, amma ya zo gaban annabi ce shi banda farilla ba zai ƙara komai ba. Ashe gado suka yi mutanen Najadu. Bambanci da ke su sahabbai salihai ne, ba su yaƙi wanda ya ƙara ba, wato wanda ya taɗawu'i, la illa an taɗawa, sai ce shi ba zai yi ba. Sahabin manzan Allah mutanen kirki ne, so da haka ba zai yi ba, amma wanda ya ga zai iya, bismillah. Su kuma na bayan da ke fa khalafa min ba'dihim khalfun ne, khalfun ne ba khalafun ba. Sai ya zamana su ba za su yi ba, kuma duk wanda zai yi sai sun yaƙe shi. Da Allah mutanen Najadu, kakan ku ɗin can na farko shi dai ya ce ba zai yi ba ne, amma bai yaƙi waɗanda za su yi taɗawu'i ba. Shi yasa ba mu taɓa jin ya zagi limamin ku ba, kamar yadda ku yanzu kuke zagin masu ɗariƙa. Ba mu taɓa jin ya zagi Abdullahi bin Amr bin Al-As ba, kamar yadda kuke zagin masu ɗariƙa. Shi bai zaga ba, shi dai ya ce ba zai yi ba. Kakanku na farkon Najar, in ma na kyautata muku na danganta ku da shi, dan danganta ku da shi ni a wuri na kyautata muku ne, dan in karatu yayi nisa, duk da bana son a in yi abin da zai taɓa zukatan wani ko su gana wulakantar da, amma dai karatu zai kawo mu akan gurin dole kuma ku yadda. Shine hadisin mutumin nan da ya tashi ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rasulullahi a'dil, ko kuma hazil qismatu ma urida biha wajhullahi tabaraka ta'ala. Za mu zo zan yi karatu musamman insha Allah akan waɗannan hadisan, ku ji asalin izala, za ku ma gane ba daga wannan sahabin ba ne asalin su, kawai dai an samu alaƙa ta kamanta zaman gari kawai. So da haka wannan mutum da ya kawo wannan ayar raddi ne a kan shi. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi, shine duk hanyar da za ta hana zikirin Allah. Dan dama Allah ya faɗa, ya ce manyan azzalumai su ne masu hana zikirin Allah masallatansu. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun alim, ko azabun azim. Allah ya ce ba azzalumi kamar mai hana a yi zikiri a masallaci. Daman ku zikiri a masallaci da an gina masallaci ne don zikiri. Fi buyutin azinallahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu. Masallaci dan ai zikiri Allah ya ce ayi shi. Shi yasa manzo Allah ya ce innama buniyatul masajidu lizikri was sala. Masallaci gurin zikiri ne. To abin da zai tabbatar maka cewa waɗannan su ne azzaliman da Qur'ani ya faɗa, su ne suke hana mutane, hanyoyinsu ne suke nesanta mutane da hanyar Allah. Da Allah yanzu ka ɗauki, mun san dai afdalu zikiri la ilaha illallah wa afdalu du'a alhamdulillah, kamar yadda Abu Hurairah ya ruwaita, aka ruwaita daga sana Abu Hurairah, ina zaton hadisin Bukhari ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illallah. An fahimta? Mafificin zikiri ba kamar la ilaha illallah. An fahimci wannan? Da Allah in kana so ka gane masallatan sunan su ne masallat, su ne masu hana mutane su yi zikiri a masallaci ko ba su ba ne, da Allah ka ɗauka ka je masallacin izala na unguwarku, kawai ka kunna loudspeaker ka kama la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kai ta yi da Allah minti 5, ka ga me zai faru. Abinda zai faru, za su koro ka, za su koro ka. Ka san me za su ce? Wai ka yi laifi, ka bid'a. In ka ce la ilaha illallah ne bid'a ce, to wa ce kai kuga da ƙarfi? Ai dole sai ka kuga ne? Kyale su, idan kugawar da sawa lasfikan shi yasa suka kore ka, ƙyale su. Wata rana za ka ji sun kunna lasfika sun sa karatun Qur'ani, duniya na ji. Shi karatun Qur'ani ba zikiri ba ne? Ba zikiri ba ne? Me hakan ke nufin maka? Su ne waɗancan da suke hana masallatan Allah a yi zikirin Allah ciki. Kuma abin da zai baka wani abun mamaki, da za ka tashi daga masallacinsu da ka kunna lasfika kama la ilaha illallah, Suka koro ka, abinda suka maka ɗin nan bai wuce in ka je coci ma shine za a maka ba. Ka je coci ka kunna loudspeaker coci kawai ka kama la ilaha illallah, yan coci za su barka ba za su barka ba? Za su kore ka. Wallahi yanda yan coci za su kore ka in sun ji kana la ilaha illallah masallacin su, haka yan izala za su kore ka in sun ji kana la ilaha illallah masallacin su. Da Allah izan wace hanya ce, wani tafarki ne yake raba mutane tafarkin Allah? So da haka Habibu Gusau, wannan ayar raddi ne akan ka. Wala tattabi usubula fatafarraqa bikum an sabilihi, ita ce duk hanyar da take hana bayan Allah zikirin Allah. Amma duk hanyar da take sa bayan Allah su ambaci Allah, ita wannan Allah ya ce a bita. A ina? Wattabi sabila man anaba ilayya. So da haka duk hanyar da ta ɗora bayan Allah zuwa ga ambatan Allah, wannan hanyar Allah ya ce a bita. Wattabi sabila man anaba ilayya. So wannan shine abin da zan faɗa akan wannan maganan nashi guda ɗaya na cewa wai mizanin, ina so in faɗa maka mizaninka bai hau ba Habibu, mizaninka bai hau ba, bai hau ba. Duk da ina ce masa Habibu, na ce ba zan ce mar malam ba ko shek, saboda bai ambaci Shehu Tijjani da shek ba a cikin raddin da ya muni. Ya ce wai na yi ƙarya, ya faɗa a shafi na kaza, ya ce masa Shehu Tijjani, ya faɗa a shafi na kaza. Wato ku ji, na ce ba zan ce mai malam ba saboda bai ce Shehu Tijjani shehu ba. Ta mai ciyo yanzu har ya fara ceton kanshi, ai na ciwo shehun ku shehu. Wato yanzu Shehu Tijjani ya zama shehu shi kawai dan ya samu alhurma in ce mai malam. To ba zan ce ba. Ka san dalili? Da na diba na bi littafin naka, adadin inda ka ambaci Shehu Tijjani da sunan shehu shine mafi zama kaɗan akan inda kawai ka ambace shi da Ahmadu Tijjani. So da haka kuma ana hukunci ne akan abin da ya fi rinjaye, ba akan abin da aka rinjaya ba. So da haka zan takaita a nan a wannan halka insha Allah, sai mu haɗu a halka ta gaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.